Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Murmushi matar ta yi sannan ta ce mata, "To kukan na me?" Ai kamar wacce ta zagi ubanta nan ta kuma rushewa da sabon kuka. Tana gaya mata ai ga abin da mijinta ya mata. Shigo na kai ki gurin wasu 'yan Turkiyya. Za su share miki kukanki, daga yau babu ke babu kukan ɗa namiji. Kar ki damu, za su share miki kukanki daga yanzu har zuwa lokacin da kika ji ki yi kuka da kanki. Kallon ta Zee ta yi sannan ta ce mata, me yasa kika ji ki taimake ni? Ko kina da wata manufa a kaina ne? Cike da mamaki matar take kallon Zee Malik sannan ta ce mata, okay, sauka tunda bai miki ba. Kallon matar Zee Malik ta yi cikin gaggawa sannan ta ce mata, zan bi ki amma ki sani ba zan ɗauki cin amana ba. Murmushi matar ta yi sannan ta ce mata, sunana Tabawa daga Barkin Ladi na Jos. Zinat Malik, Mr. Malik Mai Nasara, ɗan former Vice President Aliyu Mai Nasara Katagum. Wow, ashe ina tare da matar matashin mai kuɗin nan ne. Ni ma mijina yana nan, Dr. Kashim Indimi. Da fatan alaƙarmu za ta ƙara ƙarfi. Murmushi Zee ta yi sannan suka yi tafiyar awa guda kafin suka isa wani ƙaramin gari a can gaba da cikin garin London. Sannan suka nufi wani gidan katako suna shiga a hankali. Bayan sun ajiye motarsu daga nesa suka samu wata tsohuwar mata sanye da kaya baƙaƙe. Tana riƙe da wani irin ruwa mai yauƙi tana zubtawa. Cikin tsawa matar ta fara magana. Ki fita sannan ki cire kayanki kafin ki shigo min. Sannan idan kin gama ga wancan baƙaƙen kayan ki saka. Tabawa ta gaya mata. Da sauri Zee ta cire kayan. Tana kallon matar ta ɗauki baƙaƙen ta saka sannan ta tsaya a tsaye. Kallon ta matar ta sannan ta ce mata, kina da baƙin kishi, kina da mugun kishi, kina da ciwon kishi. Tun kafin ki faɗa na fahimci hakan daga idanunki. Sai dai kin yi asarar kwanakin da suka gabata. Da a ce nan kika zo mijinki ba zai taɓa kuskure ba. Kin jagoranci mijinki da aikata ɓoyayyen al'amari. Kafin na miki aiki a cikin kwanakin da kika yanka kanki kafin zuwan ku nan, me kika iya tunawa? Ki yi maza ki tuna don zan fara aikina. Tabawa ta gaya mata a hankali ta ɗago kanta ba tare da ta ce komai ba. Haka ta yi tunani shiru ta tare da sakin ajiyar zuciya sannan ta ce mata, i, gaskiya na manta amma ni ko ma meye matuƙar zan mallake shi ba ni da wata damuwa. Mugayen aljanu da mugayen shaiɗanu ku shigo, kira ta baiwarku. Wannan aikin mugayen ifiritai ku taho ga baiwarku tana buƙatar taimakonku. Za a shayar da ku jinin ɗan adam, za mu shayar da ku jinin dabbobi. Wani irin iska ce ta tashi baƙi ƙirin tare da wasu irin tsuntsaye. Ɗakin ya baƙi ƙirin, washewa ɗakin ya ta yi maza ta kalle ni cikin rawar murya ta ce, me kika aikata? Kin zub da jinin innocent lady. Me yasa? Me yasa? To wasu ifiritai sun ɗauki ruhinta amma dole ruhin Ishinaina, ruhin Ishinaina, ruhi, ruhi. Haka ta yi ta ihu tana kiran shaiɗanun aljanun kafin ka ce kwabo garin ya haɗa wani tsawa. Tare da duhu ya karaɗe gurin da suke. Ɗakin ya ɗauki wani irin sanyi mai haɗe da wani irin sanyi kamar ƙanƙara. Saukar wasu irin abu dim dim buƙatar ta ya biya sakamakon mantawa da uwarshi. Sakamakon mantawa da uwarshi ta yi da shi babu addu'o'inta. Ta manta da kiran Allah, mu kuma haka muke. Zagayayyen baƙar ƙaddararta ta faɗa mishi, kar ki kuskura su haɗu da juna su. Kar ki kuskura su haɗu da junansu domin komai zai lalace daga lokacin da suka haɗu da shi. A razane Zee ta ɗago kanta idanunta cike da ƙwalla ta ce, akwai macen da take son shi ne? Ki mana shiru, nan ba gurin tambaya ba ne. Nan gurin share kukan mai kuka ne, don haka ki ajiye min duk abin da yake jikinki. Jikinta na rawa ta cire sarƙar da ‘yan kunne tare da abin hannunta da agogon komai, hatta sarƙar ƙafarta sai da ta ce, ina masu cewa matar da ta saka sarƙar ƙafarta ‘yar gwagwarmaya ce babu halin kwalliya kenan. Don haka ta zuge zip ɗin jakarta ta zazzage kuɗin da yake ciki baki ɗaya sannan ta miƙe. Kallon ta matar ta sannan ta ce mata, za ki ɗauki wayarki kawai, sauran kuma ki je za ki sha mamakin abin da za ki gani. Ko mace kika kira a gaban shi.
Sai kun yi faɗa. Haka ta yi ta mata alƙawarin abin da za ta samu daga aikin da ta yi mata. Tana cire kayan da ta bata, ta maida nata sannan suka fito. Kallon Tabawa ta yi sannan ta ce mata da alamu aikin zan yi tasiri, don ban taɓa ganin irin shi ba. Dariya Tabawa ta yi sannan ta ce mata lokacin da Lila ta kawo ni ban yarda ba, sai daga baya kuma na fahimci hakan babu wanda ya aikata ba wanda ya fi ta iya aiki. Tana wa manyan 'yan mafiya, hakan ya yi matuƙar sama mata daraja, sai dai bata damu da dukiya ba. Da ta gina katafaren gida a nan London. Jim Zee ta yi sannan ta ce mata na ji ta ce baƙar destiny, me hakan yake nufi? Ito tana nufin mijinki ya taɓa haɗuwa da wata yarinya. Maybe. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce Nimra cousin sister ɗin shi ce, ni ce na kashe ta. Maybe ita ce ta so kawo min shamaki a cikin aikina. Amma Liza ta sanya ta a da'irar mutuwa, ba za ta kuma damun ki ba. Liza ba ta son ta yi maka aiki bai ci ba saboda gazawa ne a gare ta. Liza takan iya ɓata lokaci akan abin da zai amfane ka amma ba za ta ɗauki faɗuwa ba. Ta tsani faɗuwa, ta tsani a kira ta da mara nasara. Gyaɗa kai kawai Zee take cikin wani irin jin daɗi tare da wani mugun jan aji. Ta kafe Tabawa da ido sannan ta ce yanzu zan juya Maligo son raina, yanzu zan juya Malik son zuciyata. Ya manta waccan matar da za ta iya farkar da shi cikin sauri. Babu wanda ya isa shiga gonata sannan babu shi babu Najeriya har abada. Ya dawo nan kenan. Mu rayu abinmu. Tafawa suka yi fatan alkhairi Zee Malik Gombe. Babu inda mama da Dr. Ishaq tare da 'yan uwan Inayat ba su shiga neman ta ba, amma babu ita babu labarinta. Tun mama tana danne ranta har ta soma zama tana kuka sosai, take kukan rashin 'yarta. Dan ta san ita babbar mai laifi mutumin da bai san darajarta ba. Tana zaune ta saka abinci a gaba tana nazarin rashin Inayat da kuma kewar iyayenta. Wasu zazzafan ƙwalla ne suka zubo daga cikin idanunta kamar wadda aka wurgo shi ya faɗo falon. Ganin kyakkyawan abin karyawa a gaban mama ya sa shi gyara zaman babbar rigar shi. Sannan ya janyo kayan tea ya shiga haɗa kyakkyawan tea mai mugun kauri ya cika kofi. Sai da ya shanye tas ya saki wata jahilar gyatsa sannan ya ja ledar bread. Sai da ya mata wawuyanci sosai sannan ya zuba wa mama ido wacce take kallon shi kamar ta ga abin tausayi. Domin ci yake yi babu sassauci. Yana gamawa ya miƙe tare da kallon komai na falon gidan. Ya wani gyaɗa kai silently kafin ya ce mata, banda na san wace ce ke, ai da na ce ko kin fara baƙar kasuwa ce. Amma na san cewa daga hannuna kika fito. Sannan kuma anya ba sayar min da Inayat kika yi ba, kika zo kika buɗe katafaren gida haka? Ko ma meye, ba ni kuɗi ko na kai ki kotun musulunci, na tuhume ki da laifi babba. Wani irin tsoro ne ya shige ta once ta haɗiye yawu kafin ta juya a hankali ta ɗauki jakarta. Ta ciro guda 500 ta miƙa mishi. Kallon kuɗin ya yi sosai yana juya ta kafin ya cilla mata ya koma ya zauna. Awa 2 a kujerun falon ya yi crossing leg ɗin shi cikin ruwan masifa ya shiga gaya mata magana sosai tun tana iya jurewa ta fara biye mishi. Suna gaya wa juna magana. Kai ƙarshe dai ya gaya mata magana ta kusan sanya ta suma inda ya ce mata baƙar fata wacce ta rasa albarkar danginta. Idan kin isa ke ba masifa ba ce ki tafi wurin mahaifinki. Ba za ki iya ba ko? Eh, ai na san ba za ki iya ba tunda tsohon banzan ya ce kar ki taka mishi muhalli. To bari ki ji. Tun shekaru 5 da zuwanmu na je na samu danginki na gaya musu kin shiga bariki. Kin shiga bariki. Kin sa ni na sake ki dan kin kai ni kotu akan ba na sauke aikinki. Na haka kika shiga bariki, ban kuma san inda kike ba, don haka na rabu da ke. Na zata za ki dawo ki nemi gafarar babbanki ne, ashe ba haka ba ne. Amma baba za ka haɗu da rahamar Ubangiji kuwa? Me ya laifin mama da ta so ka? Me ya kuskuren soyayyar da ta yi maka? Sama da wanda take wa Hammadada. Shi ne yau ka watsa mata ƙasa a idanunta. Ka lalata mata suna, ka ɓata mata soyayyar da mahaifinta yake mata. Baba, idan ka rayu cikin salama, akwai dalilin da Allah ya sa hakan ta faru. Ka yi fatan mutuwarka da rayuwar da za ka yi. Fatan ka mutu sau dubu. Ka mutu sau dubu, sai azabar rayuwa sai ta maka ƙawanya sai ka ji ranka. Gabaki ɗaya duniya ta ishe ka baba, mun gode da abin da kai mana. In ji Balkisu. Ta ƙarashe maganar cikin kuka mai mugun cin rai ta juya gurin mama wacce take zaune ta ƙurawa baba ido. Taɓa ta tai kawai ta zube a saman kujera babu alamar rai tare da ita. Daidai shigowar Dr. Ishaq wanda idanun shi suka yi jajir cikin firgici. Ta juya tare da cewa ya Ishaq, mama Maganar ta maƙale mata. Da sassarfa ya iso kan mama ya taɓa hannunta na dama ya ji jijiyar da ke haɗe da zuciyarta yana bugawa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kalli Bilkisu cikin damuwa ya ce, "Taimaka mu kai ta mota." A hankali suka riƙe ta har waje suka saka ta a mota sannan Bilkisu ta dawo cikin gida za ta ɗauki abu. Ta samu baba yana lalubar purse ɗin mama. Ya yi maka kyau. Ka fita tun kafin na baka kunya tunda kai abin kunya gaba ka bashi ba baya ba. Kai jama'a baba, anya kana tanadin lahira kuwa? Ka san akwai tashin hankalin da ya fi ƙarfin kwanciyar kabari kuwa? Ka taɓa tunanin kwanciyar kabari kuwa? Wallahi baba ko da haƙƙin mama aka barka duniya ta ishe ka riga. Balle kuma da haƙƙin iyayenka. Baba ka je mun yafe maka amma kar ka bari na kuma ganin ka nan domin ka ishe mu, ka ishi rayuwarmu. Daga haka ta shiga ɗakin ta ɗauko hijab ɗinta da na mama ta fito daga ɗakin ta samu baya nan. Kuka take a hankali har ta isa gurin motar ta shiga suka nufi asibiti. Lokaci zuwa lokaci yana kallon yadda take sharar ƙwalla. Tausayin ta haɗi da begen Inayat ya dira a zuciyar shi a hankali ya furta, "Ina kike ne Inayat? Ba mu san inda take ba, haƙƙinta ya ƙi barin mu. Anti ta sadaukar mana da komai nata mu kuma mun bar ta ta tafi empty hand. Ta tafi ba tare da ta san daɗin mu ba. Me yasa ƙaddara ta yi mana haka? Me yasa laifin mama ya shafe mu?" Kuka take tare da sheshsheƙa. Hura iskar bakin shi ya sannan ya juyar da kanshi har suka isa asibitin bata daina kuka ba. Sai da aka kai mama ɗakin da ya dace sannan ta zauna tana share ƙwalla. Kifa kanta ta yi a jikin gadon sosai zafin abin da babansu ya yi. A gurin take zaune ta saka mama a gaba da kuka ita kanta bata yi tsammanin za ta iya gaya wa baba magana ba. Amma halin da mahaifiyarsu ke ciki ya fi ƙarfin komai. Ga shi daga bakinsa yake gaya mata ya ɓata mata suna. Wani irin ƙwalla ne suka kuma cika idanunta ta ya mama ta auri mutumin nan ba tare da ta yi bincike akan halin shi ba? Shi ba zuciyar nema ba, shi ba wadatar zuci ba. Mutum mai mugun hali haka, gabaki ɗaya ya firgita musu mahaifiya. Wallahi ya kuma zuwa sai ta sanya an karya ƙafar shi. Za su yi jinyar shi, sa yi jinyar shi a can. Ta wani cije lips ɗinta irin na Inayat. Aiki ya samu manya. Na shiga uku. Inayat, wannan shi ne ake kira one bugu one ɗauka. Wannan kwanciyar haka don Allah tashi. Cizon lips ɗina na yi kafin na tashi zaune ba wai don cikin ya girma ba, a'a tsabar azabar laulayi kawai ya ishe ni. Hararta ne sannan na kuma malalewa zan bi ƙasa ta riƙo ni dariya yana kama ta. Allah kina sa ni jin kunyar amsa sunan nurse. Ki dubi mugun abu sai ka ce a kanki aka fara laulayi. Dan Allah ki rabu da ni wallahi duk ke ce kika ja min azabar wannan abin. Kin san yadda na tsani kaina akan wannan cikin. Allah banda ina tsoron Allah da na zubda shi na tsani Malik. Na tsani Malik Aliyu mai nasara idan na kama shi sai na mishi rashin mutunci sama da wanda ya min. Wallahi na ga wanda ya san shi sai na keta mishi rashin mutunci kafin na isa kan shi mara mutunci. Kallon ta Kadi ke yi baki sake kafin ta ce mata, "To Allah na gode maka da ban san Malik ba. Amma da duk alamu Malik namijin duniya ne wallahi ya iya tsiya. Tunda ya iya miki buduri tun safe har 5 na yamma. Ba sauƙi ne da shi ba domin mutane irin shi wallahi babu Allah a cikin lamarin shi. Sun san yadda ake juya taro ya zama sisi but ba su taɓa neman Ubangiji ya dafa musu ba. Ta yaya kike tsammanin zan mishi idan ya shigo hannuna?" Shiru ta sannan ta ce mata ko dan kina da makamin da za ki yaƙe shi ba. Sannan zan baki shawara ki yi haƙuri da abin da ya miki babu daɗi kan but Allah ya haɗa ku. Kuma dole ki raini abin shi a tare da ke. Abin da za ki haifa shi ne makaminki. Tana faɗar haka ta miƙa min jug ɗin da ta kawo min da ƙanƙara. Tashi ne zaune sannan na ce mata kin kyauta ɗazun nan. Ɗazu na dafa zoɓo wallahi ina jin kwaɗayin shi. Kin gan shi. Da gudu Abba ya shigo tare da miƙo min kwanon da ya kawo daga gurin maman shi ya ajiye min sannan ya ce, "Inaya, in ji mama ko ta ce ki san mata miyar ki da kika yi ɗazun wai za ta zuba wa babanmu ne a cikin abincin shi." Kallo na Kadi ta sannan ta share wata na ɗauko miyar na zuba mata. Na kalli agogo na sannan na zuba mata. Yaron ya fita da gudu can sai gashi na an kuma turo min shi. Wai in ji mama Ummi wai ita ma sannan ki zuba mata da doya. Shiru ne kafin na ce mishi ka ce ba ni da shi. Da sauri ya fita. Kallo na Kadi ta sannan ta ce min yaushe aka fara zumunci da su. Kamar ba zan gaya mata komai ba na buɗe bakina na ce mata tun ranar da ta shigo gaishe ni na zuba wa yaron nan Abba abinci shi kenan ba ni da ikon yin girki sai ta zo min. To wallahi kar ki yarda. Idan nasu ne za su baki ne Kawai samun guri kowa yana ɓoye nashi. Ga ki baki san ciwon nema ba. Kar ki ba su, idan abincin ki ya ƙare za ta ba ki nata ne saboda samun guri. Da ke ba na son dogon magana ya sa na ƙi biye mata. An kusa shan ruwa, don haka na shirya komai tare da Kadi muna yi. Tare da Kadi muka yi buɗe baki. Da ke ta ce zama da ni ya sanya ta dawo da ibadar ta yadda ya dace. Murmusa mata kawai nake, ba mu gama ba sai 8. Muna gamawa muka nufi asibiti, a nan muka kwana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Arif.